Ko sama da haka ana ce masa diwani. So kaga idan ka duba zaka ga daga baiti ne ake samun ƙasida, daga ƙasida ne ake samun diwani. Baiti 7 zuwa sama shine ƙasida. Baiti 30 zuwa, sorry, baiti 7 zuwa sama shine ƙasida. Ƙasida 30 zuwa sama shine diwani. Wannan shine diwani. To amma kuma har yanzu bayan mun fahimci menene diwani, yanzu kuma muna so mu san ma huwa shi'ir, menene waƙa. Waƙa shine yanda malaman adabi suka yi ta'arifinta, suna cewa alkalamul mauzunul muqaffa. Alkalamul mauzunul muqaffa, wato wani aunannen zance mai tare da ƙafiya. Alkalam zance, almauzun aunanne, almuqaffa tare da ƙafiya, sannan kuma muthirun lil atifa, sannan kuma mai tada tsima, sannan kuma dalun alal ma'ana, sannan kuma mai ba da ma'ana mai zurfi. Kenan a wannan ta'arifin za mu ga waƙa, zance ya zama waƙa dole sai ya cika rukunai guda huɗu. Rukuni na farko, dole kan zance ya zama waƙa ya zama mauzun, aunanne. Rukuni na biyu, dole ya zama tare da ƙafiya. Rukuni na uku kuma dole ya zama dalun alal ma'ana, yana ba da ma'ana. Domin in ka zo ka yi maganganu masu ɗauke da ƙafiya ƙafiya jeri jeri, idan babu ma'ana ba za a ce masa waƙa ba. Sannan rukuni na huɗu kuma dole ne wato zance kan ya zama waƙa dole ya zama muthirun lil atifa, tare da tada wato tsima, emotion. Waɗannan rukunai guda huɗun za mu tsaya a kansu. Rukuni na farko, me ake nufi da almauzun? Almauzun, zance aunanne. Zance aunanne shine duk zancen da ya kasance yana kan tsari na taf'ila, na arudi ko kuma na baharin waƙa, wanda Larabawa suna da nasu, Hausawa ma suna da nasu, wanda wato zaka faɗe shi ya zama yana ɗauke da haraka da sukun, haraka da sukun. In ka sake ɗaukowa shi ma na gaban ya zama yana da haraka da sukun, yana da haraka da sukun. In ku ka ɗauko shi ya zama yana da haraka, haraka, sukun, to shi ma na gaban dole ka ɗauko shi ya zama yana da haraka, haraka, sukun. Ba zai yiwu ba ka ɗauko kalma ta farko ya zama tana da haraka, sukun, haraka, sukun, sai ka ɗauko kalma ta gaba kuma mai ƙafiyar ka ta zama tana da haraka, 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 sukun, haraka, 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 sukun. Kaga za a samu ƙasar, za a samu ambaliya da karyewa. Wannan shine ake ce masa al-mawzun, aunannen zance. Al-muqaffa kuma mai tare da ƙafiya. Ƙafiyar nan ko shine kalmomi su ƙare da harafi iri ɗaya, kalmomi su ƙare da harafi iri ɗaya. Kenan kowane ƙarshen ɗango ya zama yana da harafi. Idan ka ɗauko harafin farko mimun, to ƙarshen ɗango ma dole ya zama mimun. A nan ɗangon da muke cewa muna nufin numfashi, kamar ka ce tela. Kaga in ka ce tela ka yi numfashi kuma shi ne ɗangonka. To in ka sake ɗaukowa, numfashin da za ka tsaya dole ya ƙare da lamun, tunda da lamun ya ƙare a nan ma lamun mai fataha, ko kuma ka ce la, tela, bawan Allah ya yi sallah ya roƙi Allah ya yaye masa matsala. So duk wannan tsayawan da kai, tsayawan na farko, harafin da ka tsaya a kan shi to shi ne ɗangonka kuma shi ne harafin ƙafiyarka. In ka sake ɗauko wani ɗango ko wani numfashi, tilas ya zama haka. Kamar yadda mawaƙi yake cewa ya Muhammadu baban umma, ka gani ya tsaya da mimun ko mimun mai fataha. To dole in zai ɗauko wani numfashi ko wani ɗango dole zai kasance shi ma mimun mai fataha. Ya Muhammadu baban umma, ya mai dubun karama, mai ceto ran kiyama, mai son saran kiyama, wannan baya nadama, maƙiyin saran kiyama, ƙarshen wutar jahima, dan ya ƙi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan shine ake ce masa kafiya. Harafi, wato kalma ta ƙare da harafi iri ɗaya. Kamar a Larabci kuwa su maimakon wannan ɗangon.
Ya zama uku ko huɗu in a Hausa ne, daidan gwargwadon yanda wato mawaƙi ya ebo ɗangonsa ko numfashinsa. To a Larabci kuma yawanci ɗangon yakan zama shine ƙarshen baiti, wato ajizul bait, ba juz'in farko na baiti ba, juz'i na biyu na baiti. Kamar ka ce subbat, Imam Ali alayhi salam yake cewa a lokacin da Sayyida Zahra alaihi salam ta yi wafati, sai yake cewa: "Subbat alayya masa'ibul law annaha subbat alal ayyami sirna layaliya." Subbat alayya masa'ibun, an zuba mun masifu masifu iri iri. Law annaha, inda a ce wannan masifun za a zuba su akan alal ayyam, akan ranaku, sirna layaliya, da sun zama daruruka. To kaga layaliya, ya'un ita ce harafin kafiya. Wannan shine bambanci tsakanin.